Duka kowane ɓangare muna saurare kuma muna jin abin da kowa yake faɗa dangane da shigar iyaye malamai cikin siyasa ko kuma malamai kada su shiga cikin siyasa. Mafi yawan masu magana akan shigar malamai siyasa ba suna yin wannan magana bane fa akan ilimi. Don ya kamata ka san wace siyasa ake magana. Ana maganar siyasar musulunci ko ana maganar siyasar demokradiyya? Wace siyasa ake magana? Sannan menene amfanin shigar malamai cikin siyasa? Kaga a nan farkon tambaya da zamu yi, shin malamai 'yan ƙasa ne ko ba 'yan ƙasa ba ne? Malaman addini 'yan ƙasa ne ko ba 'yan ƙasa ba ne? Menene matsalar malamai? Wacce matsala ce za ta hana malaman addini shiga cikin siyasa? Babu ita. An samu malaman ɓangaren Kiristoci sun shiga siyasa, sun zama gwamnoni, sun riƙe muƙamai daban-daban. Me yasa idan malami ɓangaren musulunci yana so ya shiga siyasa ya ba da gudunmuwarsa a ƙarƙashin kiraye-kiraye da ake yi malamai su shiga siyasa, me yasa in malami zai shiga sai a yo masa ca, ƙarshe ma a tsallake mutuncinsa har ma a taɓa mutuncin addinin musulunci? Me yasa muke yin hakan? Babu ko shakka a daidan Najeriya muna da kyakkyawan tarihin malamai su matsi 'yan siyasa. Mu dai a nan Najeriya muna da kyakkyawan tarihi. Muna iya ɗaukowa daga babanmu, dattijonmu, mufti kuma alƙalin alƙalai na yankin Arewa, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi rahimahullahu ta'ala. A lokacin da yake alƙalin alƙalai ko lokacin ƙuruciyarsa da masirarsa da awiya, Sheikh Abubakar Gumi maimakon ya koma gefe yana zagi kamar yadda yau wasu ke yi, sai ya ga ya kamata ya haɗa kai da masu mulki na wancan lokaci. Kuma Allah ya sa ya zo da kyakkyawan niyya Sheikh Abubakar Gumi, wato a ƙarƙashin innamal a'malu binniyat. Sheikh Abubakar Gumi sai ya haɗe da Sardauna, a firimiya na yankin Arewa. Bayan Sheikh Gumi ya haɗe da shi, zaka ga Sardauna ya yi da'awa, ya musuluntar da mutane, ya yaɗa addini, ya wayar da wasu, ya sanya wasu a makaranta. Duka shawarar Sheikh Gumi ne. Idan da Sheikh Gumi yana nesa da shi ko suna faɗa, to zu tunanin kowa ya zai ji wa kowa rauni, maimakon kowa ya kawo basira yadda za a ciyar da addini gaba. So mun ga alkhairin shigar malamai siyasa tun daga babanmu, shugabanmu, jagoranmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yau duk wani malamin da ya sa rigar siyasa ya shiga siyasa, to yana daga cikin fikira da hangen nesa na wannan dattijo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. A menene amfanin shigar malamai siyasa kuma menene illarsa? Bari in fara da illa. Wasu na ganin cewa idan malami ya shiga siyasa mutuncinsa zai zube, saboda siyasa abu ne ba na masu mutunci ba. Babu ko shakka siyasar demokaradiyya ba aiki bane na masu mutunci, kamar yadda za ku iya ganin bayani a cikin Khatarul Yahud ko Protocolat ko kama Usahyun, inda suke cewa inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Su da kansu suka ce siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Wal hakimul muqayyad bil akhlaq, shugaba da yake da halin ƙwarai, to zaka samu laysa bi siyasiyyin bari'in, ba ƙwararren ɗan siyasa ne ba, wa huwa lidhalika ghairu zasikhin ala arshihi. Dan haka zaka ga ba zai daɗe akan kujerarsa ba. Bi ma'ana dai su kansu waɗanda suka kawo siyasar demokradiyya sun gaya mana gaskiya cewa ba aikin ƙwarai ne ba, bi ma'ana ba aiki bane na masu mutunci. To duk yayin da ake da ƙazanta da ɓarna, shin za a ƙyale wannan ƙazanta da wannan ɓarna ta ci gaba a matsayin ƙazanta da ɓarna, ko za a yi ƙoƙarin gyara ta?
Har yanzu zan maida mu kan wannan dattijan malami Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kansa, wanda yake ganin idan akwai barna guda 100 a ƙasa ko a wata ma'aikata, idan ka samu dama ka je ka gyara guda ɗaya tak, Sheikh Gumi yana ganin fahimtarsa, ka je ka gyara koda ƙwaya ɗayan ne, ya fi a ce ka koma gefe ka kame hannunka. So don haka nan shigar malamai siyasa akwai illa. Shi yasa ka ga waɗanda ba su da mutunci, waɗanda ba 'ya'yan mutunci ba, na ga da yawa suna ta zagin shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, suna kafe hotonsa suna zagin sa, wasu ma suna kawo tsoffin bidiyon sa wanda yake kan wata fahimta, wanda yanzu ya koma kan wata fahimta. Wannan ba daidai ba ne, ko shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ko waninsa. To, ala ayyi hal, ko professor ko wani professor yana iya shiga siyasa. Yanzu haka da nake magana da ku, ni ma ina iya shiga siyasa, bal ma na taɓa shiga kuma har na taɓa yin takara. Ba don komi ba, manufanmu shine ya za a mu kawo gyara. Bai yiwuwa abu kana cewa kuskure ake yi kuma za ka iya gyarawa kuma ka ƙi gyarawa. Shi yasa muke kiran kowa ya yi musharaka a cikin siyasa. Ina matasa, ina 'yan gwagwarmaya, zage-zage ko shiga siyasa? Ku yi katin zaɓe, ku shiga fati, ku zama delegate, ku yi musharaka a cikin ayyuka na siyasa. Wannan shi ya fi ku koma gefe kuna zage-zage, kuna habaice-habaice waɗanda ba za su haifar mana da ainihin ɗa mai ido ba. Idan malami ya shiga siyasa, yana iya rasa mutuncinsa, a ci mutuncinsa, a zage shi. Amma kuma rashin shigan malami a cikin siyasa yana iya bayuwa a ci mutuncin addinin ma, ba malintar ba, wanda mun gani a ƙasar nan har sallah an hana mu da sunan cewa ga wani ciwo ko ga wata annoba ko ga wani bala'i. Wato idan aka samu masu shugabancin ku ba su da kan gado, ba su san addini ba, ba su fahimci ma rayuwa ba, duk abubuwan da za su yi al'amarinku a cikin lalacewa yake. Mutane suna kira cewa malaman addini ya kamata su shiga cikin siyasa. Muna goyon baya shigan malamai siyasa, amma wane malamai ake magana? Akwai malaman da kai ma kanka ba za ka ce su shiga siyasa ba. Misali, bari in baka misali, irin Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Za ka ce Guruntum ya shiga siyasa, ya tsaya takara? A'a, ba za ka faɗi haka ba, saboda Allah ya ɗaga darajarsa a ɓangaren da'awa, ya riga ya bayyana shi da'i ne, ba ɗan siyasa ba ne. Irin su Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, yanzu aka ce Professor ya shiga siyasa? Ai kaga ba daidai ba ne. Akwai ire-iren su, irin su Dr. Bashir Ali da sauran manyan malamanmu na ƙasa, ai ba za ka ce su shiga cikin siyasa ba a matsayin 'yan takara. Amma ana da wasu malaman da yanayinsu ya bayu suna iya yin da'awa su haɗa da siyasa, kamar irin su Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da sauransu da sauransu, da irin abokinmu Barista Isaac Kano da sauransu da muke ta kiraye-kiraye cewa matasa ne da jini a jika, bayan da'awa ku shiga siyasa. Shiga siyasa kamar ana so a ɗaga wani gini ne, kai sai ka je ka tallafa aka ɗaga. Wannan bai ta ce maganar da ake yi, ka ba da gudunmuwarka wajen gyaruwan ƙasar nan. Ni abin da nake gani, abin da nake fahimta, kowa yana da rawar da zai taka wajen ganin an gyara Najeriya. Kuma hanyar da za mu biyo a gyara Najeriya fa ba hanya ba ce ta zage-zage, ba hanya ba ce ta cin mutuncin wani. A yau mutane da dama abin da ya dame su, da wani abu ya taso, ai malamai ne suka lalace. Haba ɗan uwa, malamai, shugaban ƙasa ma malami ne, gwamnonin arewa malamai ne, ga waɗanda kuɗi ke hannunsu, ga waɗanda mulki ke hannunsu, ga waɗanda dama ke hannunsu, ga waɗanda kuka zaɓa, ko sauraron malamai ba su yi a waya, a baka fito kana cewa wai malamai ne. Idan son malami ne, wannan matsalolin da ƙasar nan ke ciki ko kwana za su yi ne? Don Allah jama'a, mu gyara kurakuranmu, mu ci gaba da yi wa malamanmu adalci, mu zama adilai, kada mu zama azzalumai. Duk matsalar da ta taso, malamai ne, malamai ne, malamai ne.
Wannan gaba ce muhimmiya. Duk da yake a cikin malamai akwai waɗanda ma'abota son zuciya ne, akwai waɗanda kawai abin da gwamnati za ta ba su ko wani zai ba su kawai shi suke dubawa, ba sa duba maslahar talaka. To amma dai dama dai mu sani malamai ba annabawa ba ne, za su iya kuskure. To kada mu riƙa duba sharrin su da'iman, mu riƙa tunawa da alkhairan su. Sannan mu daina kuɗin goro. Idan wani yayi wani abu na ba daidai ba sai mu ce malamai. Kamata mu taƙaice laifin da wanda ya aikata a kansa, mu taƙaice laifin wanda ya aikata laifi a kansa, kada mu riƙa faɗaɗa abin muna shigo da wanda bai aikata ba. Shakka muna buƙatar masu ilimi a shugabancin Najeriya domin kawo gyara. Bari mu ci gaba da sauraron jawaban Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, hafizahullah.
A ƙasar nan fa an yi lokacin da ko hari aka kai sai wani ya ce wai ina Professor Isa Ali Pantami. Wannan ba adalci ba ne. Shi ne ministan tsaro, shi aka ban ɓangaren amanar tsaro. Kawai ƙiyayya ce da malinta. Wasu mutane zuciyarsu maradu alal nifaqi, zuciyar ta yi tsatsa, ta riga ta ginu akan munafurci, suna da muguwar ƙiyayya da malaman addini. Alama ce ta munafukai. Idan ka duba littafin Hamsuna Alamatan lil Munafiqin, alama ce ta munafukai mummunar ƙiyayya da malamai. Ka ji duk duniya ba wanda kake ƙi, ba wanda baka so sai malami, ba wanda kake sha'awar ka ainihin ƙullawa sharri sai malami. Duk abin da ya taso malamai, malamai dai malamai. Allah ka gyara zuciyarmu, wannan ba daidai ba ne. Don haka babu ko shakka 'yan uwa, malamai idan suka shiga siyasa za a samu alkhairai, za a samu canje-canje. Zan iya tunawa marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah jikan Abubakar Giro, Allah ya yafe masa. Wani lokaci muna waya da shi muna tattaunawa, yake cewa, "Malam Ibrahim." Na ce, "Ya shekhana." Ya ce, "Ku ne matasa masu tasowa, ina so zan ba ku wata shawara." Ya ce, "To ina jin ku, malam." Ya ce, "To ni a rayuwata an yi lokacin da nake faɗa da masu mulki da kuma lokacin da nake shiri da masu mulki. Amma wallahi Malam Ibrahim, ina so in tabbatar maka cewa na fi amfanar addini a lokacin da nake shiri da masu mulki, domin ƙarƙashin wannan shirin na nuna musu ayyuka na alkhairi, gina makarantu da assasa su, gina masallatai da assasa su, wanda na fi taimakon musulunci a lokacin da nake da kyakkyawar alaƙa da shugabanni." Wannan kuma ita ce karantarwar malamin mu Sheikh Abubakar Gumi. Don haka ni Sheikh Abubakar Giro Argungu ne ki gaya ma wannan. Yace idan shugaba ba ya lalace ba ne gaba ɗaya, matuƙar zai saurare ka, to ka samu alaƙa da shi mai kyau, ka ba shi shawarwari yadda za a samu gyara, ya fi ka koma ku ta faɗa da mabiyanka da mabiyansa, a wayi gari shi bai amfani addini ba, kai baka amfani addini ba, shi bai amfani al'umma ba, kai ma baka amfani al'umma ba. Wannan shawara a dattijan malami marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya ji kansa ya fi masa, shi ke bani wannan shawara da kansa. Muna roƙon Allah ya ji kan malam. Babu ko shakka kusantar masu mulki yana nan kala biyu ne. Akwai kusanta don kwaɗayin duniya, wannan haramun ne. Idan mutum ya karanta littafin Zammul Mali wal Jahi duk zai ga bayani. Zammul Mali wal Jahi na Ibnu Rajab al-Hanbali, duk bayanin da kake nema akan wannan insha Allahu zaka samu, don bayani an riga an yi shi a wancan littafi filla filla. Akwai kuma kusantar shugabanni da kyakkyawan niyya ta kawo gyara da ba da shawarwari, musamman akan matsalolin da ƙasa take a ciki, wanda wannan ba laifi ba ne. A cikin magabata an samu malamai, manyan malamai da suka yi alaƙa kyakkyawa da sarakunan zamanin su, kuma dalilin waɗannan malamai aka samu ɗumbin nasarori, wanda hatta cikin annabawa idan ka ɗauki Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yana daga cikin hanyar da ya samu nasara yin kyakkyawar alaƙa da sarkin zamaninsa, har ya samu dama ya zama minista na harkokin gona, ya yi wa addinin musulunci aiki, ya yaɗa tauhidi, ya karantar da ainihin al'umma. So muna kira ga al'ummanmu da su daina ƙyamar shigar malaman addinin musulunci a cikin ainihin siyasa. Malamai na da dama su shiga siyasa, Suna da dama su shiga kasuwanci, suna da dama su yi kowane ɓangare na rayuwa. Ƙarshe dai, awwalan wa akhira, ai malamai ba mala'iku ba ne. Haka malamai suna iya siyasa in suna da sha'awa, in ba su da sha'awa su bari. Kuma suna iya faɗar ra'ayinsu. Ba laifi ba ne yanzu da nake zaune in faɗi ra'ayina, in ce ni wane nake fahimtar in ya zama shugaban ƙasa zai kawo gyara, ni wane nake fahimtar in ya zama gwamna zai kawo gyara. Wannan ba laifi ba ne. Mutum ya gane tsakanin addini da abin da yake ra'ayi. A addini ba na iya faɗin ra'ayina, sai dai in faɗi abin da yake addini. Amma idan aka zo ɓangaren siyasa, wannan wani abu ne da ya shafi rayuwarmu, ina iya faɗin ra'ayina da fahimtata, domin babi ne na ijtihadi. Shi ko ijtihadi buɗe yake, ka iya yin daidai, ka iya yin kuskure. Kuma ko da kuran kai inda da kyakkyawan niyya ne, ba zunubi ma za ka samu ba, lada za ka samu. So yana da kyau 'yan uwa mu riƙa fahimtar irin waɗannan gaɓoɓi. To sai abu na ƙarshe, abinda zan yi tsokaci a kai akan ɗaya daga cikin malamai a ƙasar nan, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, ka iya cewa daga taimako cibi ya zama ƙari. Daga taimako cibi ya zama ƙari. A wani lokaci baya kaɗan da ya wuce, kamar yadda muka sani, an yi ɗaurin auren yaron wajena. Saboda wannan dalilin wannan ɗaurin aure, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya taso da shi da jama'arsa takanas, ya taso da jama'arsa ya zo garin Abuja domin halartar wannan ɗaura aure da kuma gabatar da wasu nashatat na addini. Kamar da za mu iya gani, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya yi muhadarori, ya yi ziyarce-ziyarce, ya halarci ɗaura aure, ya ba da aure, ya yi hutuba da sauransu. To daga cikin muhadarat da ya yi a masallacin juma'an mu na Abu Dharr Ghifari da ke Garki, sai Sheikh Musa Yusuf aka ba shi labari. Ni Allah ya sa lokacin baki sun mun yawa, bana masallacin, amma waɗanda suke ‘yan uwa sai suka ba shi labarin ƙalubale da yanayi da ɗaya daga cikin alarammominmu yake ciki, bi ma'ana Alaramma Tukur Jakada. Babu ko shakka Alaramma Tukur Jakada yana fuskantar matsaloli sakamakon jarabawa da ya shiga a ciki, wanda dukkanmu babu wanda ya wuce ya fada cikin yanayi na jarabawa. To shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya masa buɗaɗɗiyar zuciya. A duk lokacin da ya ji damuwar wani, nan take zai kama laliban yadda za a yi a taimake shi. To jin wannan damuwa da yake ciki, nan take buɗe asusun a taimaka mashi. Kuma shi kansa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, a cikin kuɗin da ya ce a tara miliyan 1, shi ya bada kwata, ya bada naira 250,000. Kuma ya umarci wasu daga cikin ɗalibansa irin su Malam Uthman Shanono, irin su Malam Hamza Albayan, irin su Malam Aliyu ɗan agaji Sokoto, da dai sauran almajirai na kusa da malam. Malam ya ɗora musu 50,000 50,000 ko 100,000 100, nan take a haɗa a daida abin da jama'a za su tara a taimaka wa ɗan uwa alaramma abokin da'awa. Mu duk a gurinmu abin da muka ɗauka wannan abu ne mai kyau, kuma halaye ne da shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya saba yi. Dama haka ɗabi'unsa suke. Duk wanda ya san Asadus Sunna ya san shi da irin wannan kyawawan ɗabi'u. To bayan ya yi kira cewa yana so a tara miliyan 1, sai ce a tara a account ɗin alaramma, saboda hikima ta malamai. Maimakon ya sa account ɗinsa, sai ba da aron account ɗin alaramma aka sa taimako. Kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan kira da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna ya yi cewa a taimaka wa alaramma. To wannan kira da ya yi na a taimaka wa alaramma, an tara wannan kuɗi da aka tara, falillahi alhamdu wal minna. Bayan an samu wannan taimako, kamata ya yi ai gum, dan da farko ba a san wa ake nema wa taimakon ba. To amma saboda al'umman mu wata murɗaɗɗiyar al'umma ce, wannan yasa malam ya ji tsoron kada a ɗauka ya sa a tara miliyan 1 ne don buƙatarsa, don mutane ne mu da Allah ya jarabce mu da baƙin zargi. Al'umma dai mai zargi babu gaira babu dalili.
Ni dai ban san kamar al'ummarmu ba ta Hausa Fulani. Wannan ina ga shine dalilin da ya sanya Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ainihin fitowa ta biyu ya bayyana wa al'umma cewa wancan kuɗi da aka tara fa ɗan uwa ne Alaramma, shugaban alarammominmu na Abuja, Alaramma Tukur Jakada, shine yake cikin wata jarabawa da yake buƙatar tallafinmu a matsayinmu na 'yan uwansa. To don haka tunda yana buƙatar wannan tallafi, shi kuma ya jagoran neman a tallafa masa ɗin. Don haka kun ji bayanin da ya sanya aka nemi taimako. Su bayan an nemi wannan gudunmuwa, an taimaka alaramma kuma buƙata ta biya, wanda ba mamaki shi kansa alaramma bai san za a yi wannan magana cikin jama'a ba. Ina kyautata zan shi ma bai sani ba, amma dai an riga an yi kuma an samu abin da ake nema kuma buƙata ta biya. Kamar yadda na faɗa, ni mai magana Allah yana iya jarabta ta ya zama sai kun taimake ni. Abu ne mai sauƙi gurin Allah. Allah yana iya jarabtan shi kanshi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Allah yana iya jarabta kowa daga cikinmu da duk wanda ake tare da shi, babu wanda ya wuce ibtila'in Ubangiji. So don haka nan wannan abin da aka yi da kyakkyawan niyya aka yi, yanzu an riga an yi wannan taimako. To sai aka samu wasu maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, suna da wata ƙiyayya tasu da shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Da haka suka je suka yi comedy, suna zage-zagensa, suna cin mutuncinsa. Wana daga cikin jarabawa ka tana zuwa mana gwargwadon imaninka, haka Allah zai jarabce ka. Suka yi wannan. To abinda bai yi mana daɗi ba, kuma duk wani ma mai da'awar sunna abin ba zai mai daɗi ba, a samu wasu ɗaliban sunna suna ƙara yaɗa wannan izgili da aka yi wa malamin sunna, musamman masu jingina kansu da Izala. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗan Izala ne. Na san shi tun wuraren baya can, irin wuraren 1998 99. Ni da nake magana da kai, Ibrahim Aliyu Kaduna, muna yawon wa'azi da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah tun 1998 1999. Zan iya tuna lokacin da aka yi rikicin Kaduna a shekarar 2000. Bayan an yi wannan, wato abin da aka yi na wato rikicin Kaduna, babu ko shakka Allah cikin ikonsa ya haɗa mu da wannan bawa na Allah. Wato da tunawa nake faɗa cewa tun shekarar 2000 muke yawo da shi, bi ma'ana muna yawace yawacen wa'azi, muna shiga kudancin Kaduna, ƙauye bayan ƙauye, gari bayan gari. Lokacin daga ni har shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah duka ka iya cewa 'yan yara ne matasa. Haka muke yawon wa'azi. Na san shi. Idan aka ce tun 2000 mutum mai wa'azi ne, ya kamata a mutunta shi. Sama da shekara 25 kenan. Lokacin nan ina ga ko ni lokacin ne auren fari, wuraren 2000. So ala ayyi hal, me nake so dai in kawo mana? Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah babban malami ne, malami ne na ƙasa a cikin ƙungiyar Izala, kuma har yau har gobe ɗan Izala ne. Eh, ɗan Izala ne, kuma Izalan nan a cikin ta yake. Kuma ni dai ban san ma dai wani matashi ba a cikin Izala wanda rigima zai taso da 'yan bida'a ɓangarorinsu daban-daban ya tsaya tsayin daka wajen ganin an kare, an ba da kyakkyawar gudunmuwa irin yadda shi wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yi. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. So da haka 'yan uwa, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗan Izala ne, kuma kullum a cikin al'amarinsa cikin lamarin Izala yake da yi wa al'umma hidima. Mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu, Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Waɗanda aka samu kurakurai daga gurinsu da yawa, ba sai na kama sunansu ba, muna kira da su ji tsoron Allah, musamman waɗanda suka yi ta sharing bidiyo na cin mutuncin Asadus Sunnah. Wallahi duk yadda ka so ka kai gwiwar mutum ƙasa, wallahi ba za ka iya kai gwiwarsa ƙasa ba, musamman aikin da yake yi dan Allah yake yi. Wallahi za ka yi abin da za ka yi, amma sai ka ji kunya. Ba mu ga dalilin inda ɗan bida'a ne ya yi haka sai mu ce ba damuwa, amma mutumin da yake intima'i zuwa ga sunna, ko a ce maka ɗalibin Ƙur'ani, wallahi abin da yake ban mamaki a cikin tafiyar Ahlus Sunna, wasu al'amura na rashin tarbiyya, na rashin arziki.
Kaga ɗalibi yana kiran kansa mai Ƙur'ani, amma kaga Ƙur'ani yayi gabas, shi kuma yayi yamma. Bai da wata alaƙa, babu tarbiyya ta Ƙur'ani. Wanda ga ayoyi nan cikin Ƙur'ani wanda suke tsawatawa bawa, ka rasa a'a ba a san ma'anar Ƙur'anin ba, ko tsabagen shegantaka ne da rashin tarbiyya da rashin arziki. Ina mamakin yadda ake samun wannan cikin almajiran Ahlus Sunna. Na taɓa yin wannan magana a baya, yadda almajirai cikin Ahlus Sunna muke rena magabatanmu na addini. Wasu suka nuna ai an ci mutunci. Ba cin mutunci ba, gaskiya aka faɗa. Dole kuma a gaya mana gaskiya. Mu Ahlus Sunna ba mujamala cikin mu, ba munafurci, mu ba yan bid'a ba ne. Idan mutum bai yi daidai ba, kawai bai yi daidai ba, kuma a fito a gaya wa mutum gaskiya. Wannan shine addini. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kamar yadda aka ji, 'yan uwa, muna amfani da wannan dama wajen yin ta'aziyya ga 'yan uwanmu musulmi da suke jihar Kwara akan mummunan yanayi da aka samu na mummunan kisan gilla da tarwatsa gari da tura wasu daji da kama wasu daga 'yan bindiga, 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah, wannan mummunan yanayi Allah ya tsare mu daga gare shi a nan gaba. Waɗanda suka rasa rayukansu a wannan ta'addanci, Allah muke roƙo ya sa sun yi shahada, Allah ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suka ji rauni, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasa 'yan uwa, Allah ya ba su haƙuri. Muna ta'aziyya ta musamman ga gwamnan jihar Kwara da al'ummar jihar Kwara gaba ɗaya. Allah ya ba su haƙurin wannan rashi da ainihin wannan jarabawa. Mun yi amfani da wannan dama mun yi kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu cewa shugaban ƙasa, ka sani kai ne Allah ya ɗora wa amanar rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya gaba ɗaya, musulmi da Kirista da waɗanda ba su da addini. Wallahi duk mutumin da aka zubar da jininsa a Najeriya, ya kai mai girma shugaban ƙasa, wallahi ba za ka iya samun fita ba a gaban Allah. Duk wanda ya nuna ma zai kare ka ko zai tsaya maka, wallahi shugaban ƙasa, ƙarya yake maka. Duk wanda ya nuna zai maka wani abu gobe kiyama, wallahi ƙarya yake maka. Da wannan muke ƙara kira ga mai girma shugaban ƙasa, ka cire zuciyarka daga 2027, ka cire ranka daga al'amarin mulki, ka dawo sauke wannan amanan ma da ke gabanka. 2027 kamar wasa, ba lalle ba ne mu kai. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san wanda zai tsallake ya kai 2027. Babu wanda ya san wanda zai kai 2027 sai Allah. Babu wanda ya san wanda zai kai gobe sai Allah. Idan ma an kai 2027 ɗin, mulkin ai na Allah ne. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kenan tunda Allah yake ba da mulki, 'yan siyasa na arewa, ku fidda zuciyarku daga 2027, ku dawo da hankalinku, ku dawo da hankalinku, ku dawo da hankalinku akan al'amarin al'ummarku na arewa. Babu ko shakka muna da masu ƙoƙari a cikin sanatoci irin su a Sanata Shehu Buba Umar, wanda ba dare ba rana yana kai komo wajen ganin wannan matsala ta kashe-kashe an kawo ƙarshenta. Mu abin da muka sani game da Sanata Shehu Buba, wallahi sai alkhairi. Duk yadda za a yi a haɗo kan malamai, a haɗo kan shugabanni, a haɗo kan sanatoci, a haɗo kan gwamnoni, a zo a tattauna matsala arewa, Sanata Shehu Buba Umar sai inda ƙarfin shekari. Muna roƙon Allah ya saka wa Sanata Shehu Buba Umar, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa da haƙuri akan al'amarin wannan yanayi da muka samu kanmu. Daga cikin sanatoci masu ƙoƙari mun san akwai Sanata Ali Ndume. Sanata Ali Ndume ya damu da matsalolin yankin nan, kuma muna jin ƙoƙarin da yake yi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Akwai sanata mai ƙoƙari mai albarka, sanatan jihar Sokoto, wato Sanata Lamido. Wannan Sanata Lamido daga jihar Sokoto, Wato ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba. Muna jin maganganunsa, muna jin ƙoƙarin da yake yi akan ganin wannan yanki da ya fito da ma yankin arewa gaba ɗaya zauna lafiya. Muna roƙon Allah, wannan sanata daga jihar Sokoto, Sanata Lamido, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, ka sa albarka cikin jagorancinsa da siyasarsa, ka kuma ƙara masa hazaƙa wajen ganin ya yi magana kan al'umma, kuma ya fito da matsalolin al'umma, kuma ya tsaya tsayin daka wurin ganin an warware matsalolin al'umma. Sanata Lamido, muna masa fatan alkhairi. Mu dai ba abin da muka sani game da shi, shi ma sai ainihin alkhairi. Daga cikin sanatoci a wannan yanki, kai, suna dai da yawa, ba zan iya lissafo su ba. Kuma sannan muna yabawa ministocinmu bayan jan kunne. Jan kunnen da muke wa ministan tsaro Christopher Musa da ƙaramin minista, cewa banda duniya akwai lahira, kuma aikin da kuke a kai amana ne. Ku tashi tsaye, ku yi tsayin daka, ku tabbatar da rayukan al'umma ba su salwanta ba, ku tabbatar da an tsaye da zubar da jini, ku tabbatar da al'umma ta zauna lafiya. Minista babba da minista ƙarami, ministoci gaba ɗaya, ku sani amana ce a wuyanku. Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama. Inna Allah sa'ilun kullu ra'in amma stas'ar, wato abin da Allah ya bashi, wato kiwo. Allah zai tambayi kowane makiyayi akan kiwon da Allah ya bashi. Don haka kuma dai muna amfani da wannan dama, shi ministan tsaro, Minista Bello Matawalle, na ga arziki da Allah ya yi masa, ya aurar da 'ya'ya da yawa. 'Ya'yansa wanda ya aurar da su, an yi wa'azi, an yi walima, an yi al'amura daban-daban. To muna roƙon Allah, wannan aure da shi mai girma minista ya aurar da 'ya'yansa, asiri ne Allah ya rufa masa, dama ce Allah ya bashi. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure. Yaran da aka aure, Allah ya sa gidajensu ne. Shi kuma da ya musu tarbiyya tun suna ƙanana, abin da yake iyawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Inda ya kurakurai, Allah ya yafe masa. Amana da suke a kai ta al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon sauke wannan amana, wanda na faɗa na maimaita cewa Allah zai tambaye su akan ta ranar tashin alkiyama. To fatar mu shine Allah ya ba su ikon sauke amanan, ko da Allah zai tambaye su akan wannan amana, ya zamto cewa sun samu dama sun tsallake domin sun tsare wannan amana. Da wannan muke ƙarin addu'a ta musamman ga shi mai girma NSA Nuhu Ribadu, wanda shi ma dai muna yaba masa, ba ya zaune ba ya tsaye akan wannan matsala ta tsaro. Wani lokaci mun saba da zargi, zargin shugabanni. Wallahi al'azim, abin da na sani tsakani ga Allah, NSA Nuhu Ribadu, wannan matsala ta tsaro, baƙin ciki da damuwar matsalar tsaron nan da ita yake wuni, da ita yake kwana, abin ya dame shi. Babu shugaba na ƙwarai da zai yi murna a ce a ƙarƙashinsa ana ta kashe al'umma. Babu shugaban da zai murna a ce a ƙarƙashin mulkinsa ne ake ta zubar da jinin al'umma, ana cin mutuncin al'umma. Babu wanda yake jin daɗin abin da yake ainihin faruwa. To amma me, muna masa addu'a da fatan alkhairi. NSA na ƙasa Nuhu Ribadu, Allah ya baka ikon sauke amana wanda Allah zai tambaye ka akan ta ranar tashin alkiyama. Allah ya baka ikon sauke ainihin wannan amana. Gwamnoni na arewa jumlatan gaba ɗayanku, muna muku addu'a da fatan alkhairi, bayan jan kunne cewa ku sani amana ce a wuyanku, kuma Allah zai tambaye ku, kuma babu wanda zai kare ku a ranar alkiyama. Kuma muna muku addu'a bayan jan kunne, muna muku addu'a Allah ya baku ikon sauke wannan amana, Allah ya baku ikon sauke wannan amana. Zan rufe da nasiha ga 'yan uwana talakawa 'yan ƙasa. Da yawa muna da saurin zargi da zage-zage da munanan jafa'i ga shugabanni. Babu ko shakka abin da yake faruwa a Najeriya na salwantar rayuka abin baƙin ciki ne kuma abin damuwa ne. To amma Mu sani cewa duk yadda shugaba ya kai da ƙoƙari, akwai kuma abubuwan da kan zo su fi ƙarfinsa, musamman idan aka samu mu'amara, idan aka samu tuggu da ƙulla sharri daga wasu hannayen waje ko wasu mutane na gida da ba su so a zauna lafiya kawai don buƙatar su ta siyasa. Akwai mutanen da suna iya ci gaba da tada fitintunu nan da can. Za ka same su ga su kamar na ƙwarai, amma suna ci gaba da tada fitina a ƙasa. Kawai damuwarsu ba su ke kan kujerar mulki ba. Ya za a yi su haifar ma wanda yake kan kujerar mulki da matsala? Don haka su cinna wuta can, su cinna fitina can, haka za su yi ta yi. To muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare ƙasarmu Najeriya daga sharrin masu sharri. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah don tsarkin sunayenka, ya Allah don tsarkin sunayenka da siffofinka na kamala. Ya Allah, muna roƙonka, muna ainihin kamun ƙafa da 'yan ayyukan da muke yi na ƙwarai, muna neman gafararka ya Allah. Ya Allah, ka tausaya mana, ka zaunar da yankinmu lafiya. Ya Allah, ya Allah, don tsarkin sunayenka, don tsarkin sunayenka da siffofinka na kamala, ya Allah, muna roƙonka wannan al'amari, ya Allah, ba za mu iya ba. Ya Allah, ba za mu iya ba. Matsalar da arewa ke ciki, ya Allah, ba mu iyawa. Ya Allah, ka iya mana. Wannan yanki, ya Allah, ka kawo zaman lafiya. Allah, ka kawo zaman lafiya. Allah, ka kawo kwanciyar hankali. Wannan yanki, ya Allah, muna kawo kuka gare ka. Ba mai iya yaye mana wannan bala'i sai kai ya Allah. Ba mai iya yaye mana wannan masifa sai kai ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, wannan masifa da muke ciki a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka zaunar da yankinmu lafiya. Ya Allah, ka kawo mana ci gaba. Ya Allah, ka kawo mana haɗin kai. Ya Allah, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk wanda yake nufin mu da sharri, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, ya Allah, kai ka san shi. Allah, kai mana maganinsa, ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya kuma yi mana zaɓi nagari a shugabancin Najeriya tun daga matakin tarayya da matakin jihohi da abin da ke tsakanin haka da ƙasa da haka. Mu dai fatan mu kullum ƙasar mu ta zauna lafiya, a samu tsaro, a samu aminci, tattalin arziki ya dawo, zub da jinin da ake ta yi a Najeriya ya dakata. Najeriya ta dawo yadda aka santa a baya koma sama da haka. Duk da yake samun wannan a ƙarƙashin tsarin nan na Bature na demokuraɗiyya abu ne mai wahala, musamman kasancewar demokuraɗiyyar Najeriya cike take da abubuwa da yawa waɗanda sun ma saba da yadda ake demokuraɗiyya a wasu ƙasashen. To amma dai tunda aka ce Allah an gama komai, ya Allah, muna kawo maka kuka, ka ji kanmu, ka mana rahama, ba don mun isa ba, ka ceci al'ummar mu daga wulakanci da kaskancin da take ciki. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.